أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda su hukumar masallaci suka gabatar cewar yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za a gabatar da fatowi ne akan Ramadana. To wannan issue na fatoyi kan Ramadana, kamar yadda suka min bayani, ba wai lakca ba ce zami, a'a, wani yanayi ne na al'ummu za su bujuro da tambayoyinsu akan abin da ya shafi watan Ramadana. Don wanda kuma yake zaune a gabanku zai duba abubuwan da ya ga zai iya ansawa a ciki ya ansa, waɗanda suka fi ƙarfinsa kuma sai ya tura shi gaba. Ina kallon wannan shine abin da za mu gabatar yau insha Allah tabaraka wa ta'ala. Haka kowane ɗan adam yana da dama ya yi tambaya, imma ta hanyar baki ya tashi ko a zaune inda yake ya yi tambaya, ko kuma ya rubuto tambaya a duk abin da ya shafi wata Ramadana, domin muna fuskantarsa. Ina kallon zai tabbata gare mu nan da ƙasa da sati guda. To wannan ne yasa ake kallon ya kamata ya zama an wani shiri na musamman ta yadda wannan shirin zai taimaka ɗan adam ya shiga Ramadana ba a kan jahilci ba. Da mafiya akasari ayyuka na addini muna shigarsa da jahilci. Idan ka shige shi kuma da jahilci, to ba ka samun ladan da yake cikinsa. Duk wani abu da mutum yake ta kallo na shari'a kwata-kwata, ana samun ladansa ne ta hanyar sanin ilimin da yake cikinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin da Imam Bukhari ya rawaito yake cewa man sama Ramadana, ya ce imanan wa ihtisaban. A wani hadisi yake cewa man qama Ramadana, shi ma imanan wa ihtisaban. Ya zo mana a cikin hadisi aka cewa man ittaba janazati imri'in muslim, ya ce imanan wa ihtisaban. Kenan abubuwan da ake buƙata ga dan adam na kowane aiki, na farko ya yi shi ta hanyar imani, yana yi ne don Allah. Na biyu kuma ya zan yana yin abin don ya samu lada. Kenan ya san aikin da yake yi kuma ya san me yasa yake yin sa. Domin duk aikin da ka yi a duniya sai ka yi shi don ka samu lada kafin ka samu ladansa. Kar ka ɗauka kawai ka yi aiki don ka ga mutane suke yi kuma ka ɗauka za ka samu ladansa. Domin shi Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mutum lada ne idan ɗan adam yana buƙatar ladan a wurinsa. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa yad'una na ragaban mai wa rahaba, suna roƙon mu su kiraye mu su bauta mana ta hanyar kwaɗayi da kuma ta hanyar tsoro. Da haka ɗan adam ya hazar al'akhira ne wa yarju rahmata rabbih. Mutum ya aiki na addinin da yana kwaɗayin lahirarsa ta kyau kuma yana tsoron kada ya zama ɗan wuta. Wannan shine abin da muka sani haka. Da haka wannan gabar da muke ciki shine duk abin da yake da alaka da watan Ramadana, tun daga farkon ganin wata da kuma shirinsa da shi kanshi azumin da abubuwan da ake aiwatarwa a cikin watan Ramadana, wala Allah da ita kanta sallah da kuma abin da yake biyowa bayan watan Ramadana. To al'umma suna da dama, idan ka san kana da tambaya, in za ka iya fitowa ka yi, ka yi a fili. Idan kuma ba za ka iya ba, to sai ka rubuto. Murtala insha Allah da baraka wata zai raba muku takardu ga waɗanda suke kallon wato za su rubuta waɗannan ne wato takardun insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda kuma ya ga zai tambaya, tambaya. Amma fa akwai sharaɗi. An yi lakcoci biyu da suka shuɗe a baya, kwanakin baya, wanda na samu wata ni'imar da ni na gabatar da waɗanda suka yi lakca ɗin. Da haka duk tambayoyin da ka san an yi wancan lokacin, in ka min shi yanzu ba zan ba da ansa ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa an kai wata tambaya ma ka ɗauka ban sani ba, domin ni na gabatar da tambayoyin. Da haka duk tambayar da ka yi, in dai ta da shafi wancan, to na sani. Da haka duk tambayar da ka san an yi wa wa'ancan malaman da suka zo suka gabatar da karatu a nan, kada ka yi min ita. In ka min ba zan ba da ansa. Amma waɗanda ka san ba a yi musu ba, to babu laifi ka tambaye ni, ko da tambayoyin da wasu na ƙi ansa su a wancan lokacin ko muka ci karantawa, ba laifi ba ne ka tambaye ni.
Insha Allah tabaraka ta'ala, in dai ya shafi Ramadana ko abin da yake da alaka da ita, in Allah tabaraka wa ta'ala ba da dama, to za a ba da ansa. Da haka yanzu bigire da muke yi a buɗe yake ga duk mutumin da yake da tambaya, sai ka nuna kanka, sai ka yi tambaya. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za a ma bi itibari irin ilimin da Allah ya hore mana. An gane? Malam, bismillah.
Assalamu alaikum.
Eh, shine gashi wannan ya riga ka daga hannu.
Aka launi mana ina tambaya.
Yi tambayar ka.
Dangane da ganin wata.
Na'am.
Daren da ake sa ran za a ga wata. Sai mutum ya bacci. Sai da asuba sai aka baki labarin cewa a jiya da dare an ga wata.
Na'am. To, abin da yake akan shari'a shine shi azumi ana karɓarsa ne idan mutum ya kwana da niyyarsa. Shi yasa manzala ke cewa man lam yubayyit siyama min al-layli fala siyama lahu. Kenan sai ka kwana da niyyar azumi. Me kuma ake nufi da kwana? Sai ya zama ka samu wani lokacin dare ko mun kankantarsa kafin ketowar mai alfijir wanda kake da niyyar kai azumi gobe. Na biyu, sai ya zan ba kana da niyyar azumin ba ne akan shakku, don ya tabbata a cikin hadisi manzan Allah ya hana a somu yawma shakk. Shine ita niyya ba ka yin ta a matsayin in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba mai masai, ba a niyyar azumi a haka. Kenan idan za ka kulla niyya ta azumi, labudda ya zama cewar ka san da cewa gobe akwai azumi, da ka kulla niyyarta. Kan nan na biyu, ya zama cewar wannan niyyar azumin an yi ta a cikin dare ko mun kankantar daren. Shi yasa idan mutum ya samu ya kwanta bai tashi ba sai da asuba ta yi, kenan lokacin sallar asubahi ta yi, gari ya waye, sai kuma ya ji labarin an ga wata jiya, yau an tashi da azumi, to ba shi da azumin wannan ranar. Wannan shine a shari'a, ba shi da azumin wannan ranar. Sai dai malamai kamar su malaman Malikiya suna ba da fatawar cewar ya kamata mutum ya kame bakinsa saboda huruma ta wannan mai watan da ake ciki. Amma kame bakinka ba ya nuna cewa kana da azumi ba, ya nuna kai ma ka mutunta abin da mutane suke mutuntawa. Shine sai ka kame bakinka, kai dai a zuciyarka ka san me ba azumi kake yi ba, amma kuma ba za ka fito ka ci abinci. Ina fata an fahimta. To wannan dai shine. Da haka duk mutumin da ya wayi gari haka ba shi da azumin wannan rana. Kenan bayan azumi kenan zai rama azumi ne ƙwaya guda, domin ba laifinsa ba ne, domin ba karya azumi ba, amma bai cika sharɗan azumin ba ne, shi yasa wannan azumin bai zama karɓaɓɓe a wurinsa. Allah ya samu gane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana ni tambaya na akan hadisan da ka karanta yanzu.
Na'am.
Na man sama Ramadana da kuma man kama Ramadana. Su bin sai sun haɗu sharadi ya cika, ko kowanne a karan kansa?
Kowanne a karan kansa yake. Abinda malam ke tambaya shine, na karanto wasu hadisai na man kama Ramadana imanin wa ihtisaban, wani hadisin kuma aka ce man sama Ramadana imanin wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. To malam ke cewar waɗannan hadisan da aka karanta sai dukkaninsu sun haɗu kafin sharaɗin gafara ta tabbata, bi ma'ana sai mutum ya yi tsayuwar Ramadana, ko kuma mutum kuma duk da haka ya yi azumin mi wata Ramadana. Sai muka ce a kowane azumi, kowane hadisi a karan kansa yake. Shi yasa ruwat ɗin hadisin ma daban-daban ne. Kan nan manzon Allah ba ya faɗi magana a bugire guda ɗaya ba ne. Inda ya faɗi magana a bugire guda ɗaya, wala Allah masu ruwaya suka rarrabe, sai mu ci a'a, magana ɗaya ce aka rarraba ta. Amma manzon Allah ya faɗi kowane magana ala haddatihi, a matsayin tsaron kansa. Shine man sama Ramadana, duk wanda ya azumi wata Ramadana da imani da kuma niyyar ya samu mai lada, duk abin da ya aiwatar na zunubinsa Allah gafarta. Allah ya ce gufira lahu ma taqaddama min zambihi, duk abin da ya gabatar na zunubansa Allah ya ce ya gafarta masa. Shi yasa a wani hadisin ma aka ce wa Ramadana ila Ramadan, tsakanin wata Ramadan din zuwa wata Ramadan ce mukaffiratin lima bainahuma, Allah na kankare ma zunubin da ke tsakaninsu. Shi yasa a lokacin da kai wannan Ramadan din, to zunubin da ka ɗauka tsakanin wancan Ramadan din zuwa wannan Ramadan din duk Allah ya kankare maka ita. Shi.
Yasa babban ni'ima ce Allah Ubangiji ya hore maka rayuwa ta inda za ka ga Ramadana guda biyu a rayuwarka, ta inda ka ga wancan kuma ka ga me wannan, to tsakankaninsa ana gafarta mutum zunubansa. Haka ma shi ma wani matsayi ne zaban kuma wanda ya kiyama Ramadan. Mutumin da ya bayan azumin Ramadan ɗin, idan mutum ya yi azumin Ramadan bai yi kiyama Ramadan ba, yana nan da wannan daraja na cewar an gafarta masa abin da ya gabata na me na zunubansa. Sharaɗin da yake ciki shine labudda wannan ɗan adam ɗin ya zama cewar me wato ya yi shi da imani a zuciyarsa, ba dan mutane suna yi ba, a'a, yana da imani a zuciyarsa da kwaɗayin abin kan nan, yana kwaɗayin samun wannan me ladan. Wani lada kake kwaɗayi ka samu a Ramadana? Shine ladan da manzon Allah ya ambata maka su, shine ihtisabi din. Kan nan wani lada manzon Allah ya faɗa maka su, kaga sai ka bibi mai manzon Allah ya faɗa akan watan mai Ramadana. Wa'annan su ne ihtisabi din. Ya ce mai Ramadana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da falala kaza, yana da ni'ima kaza. Ka tattaro su kana Ramadan din dan ka samu wa'annan ne. Ina fata an fahimta. To gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. A ɓangare na biyu wancan hadisin, bayan kayi Ramadana din kuma idan ya zama kayi tsayuwar Ramadan kuma me kama Ramadana, ya kasance a watan Ramadana kayi dukkanin salloli na farko na farillai waɗanda Allah ya farlanta maka, na biyu ka zo da nafiloli kamar yadda manzon Allah yake aikatawa, to shi ma don mujiradun wannan kawai duk abin da ka aikata na zanubanka Allah ya gafarta maka. Ba a ce ma daga Ramadan zuwa Ramadan ba, duk zunubin da kai a duniya Allah ya ce zai gafarta maka. Sai dai kawai inda muke da magana shine idan zunubin yana da alaka kuma tsakaninka da me da wani wanda yake shi kuma matsayinsa ne daban ne, to a nan ne malamai suke kallon wannan ba a gafartawa, domin sai ka nemi halacci ko kuma ka mai da haƙƙi da ba naka ba. Wallahu a'lam. Ayya, in dai bai shafi azumi ba, haƙuri za ka yi, ka bari sai can ƙarshe. Eh, na'am malam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A matar da ta samu kanta a farkon watan Ramadana ta samu haihuwa, watan ya wuce har shekara ta zagayo ba ta iya yin wani azumi ba. Shekara ta sake zagayowa kamar yanzu kuma tana da ciki. Malam, me ya kamata ta yi bayan Ramadana in ya wuce?
Wasu malamai suna magana, malam ke magana akan macen da ta zan an shiga watan Ramadana kuma tana da ciki, tana da ciki a watan Ramadana ko kuma ta haihu a watan Ramadana, sai ya zan bata iya azumin wannan watan ba har watan Ramadan ɗin ta zo, ga shayarwa ga kuma alwahalu da sauransu, bata ƙara iya azumin Ramadan na biyu ba, sai kuma wani Ramadan ɗin ya zo na uku kuma tana da wani cikin a wannan daidai ne gaban Ramadan ɗin. Malam ke faɗa, to yaya za ta yi? To ita shari'a, macen da ta haihu an ɗauke mata azumi har na kwanakin da hailata zai ƙare. Kuma mafi wato yawan ita haila shi muke kira jinin biki, domin jinin biki ana fassara shi da jinin mai haila. Shi yasa Aisha radiyallahu anha lokacin da aka je aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an zo wani gaba sai manzon Allah yake tambaya ta ta haila, take ci ana 50 ke ma nifasin kika yi? Kaga sai ya amfani da kalma ta biki, ya ce ko ke ma bikin ya kama ki ne. To shi yasa ita haila da kuma jinin biki duk ana musu fassara ne guda ɗaya. To lokacin da mace ta fitar da wannan jinin, to babu kuma sauran azumi a kanta, za ta haƙura ba za ta yi azumi ba. Wata za ka tarna tana kaiwa kwana 20, wata na kaiwa kwana 10, wata na kaiwa kwana 30, wata na kaiwa kwana 40. Amma mafi ƙoƙuwarsa kamar inda muka samu a hadisi na Ummu Salama shine ba zai wuce kwana 60 ba. Idan ya wuce kwana 60 to sai a ƙaddara yanzu kuma an shiga mai jini na cuta. To a wannan gaba kun ga tana da wannan uzurin na ba za ta yi sallah ba saboda ita me ba za ta yi azumi ba saboda ta kasance mai jinin biki ne. To kuma sai Allah bai ba ta damar ta rama, duk da ana so a rama abu da wuri. Allah cewa sari'u ila me magfiratin min rabbikum.
To amma kuma issue na rama azumi shi ma na da wani matsalarsa shi ma wanda ya kamata mutane ya sani. Aisha radiyallahu anha, wacce take tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce wani lokacin wasu hidimomi na ɗauke rayuwarta ta yadda ba ta iya rama azumin Ramadanan da ta kubce mata sai a cikin watan Sha'aban. Kenan tana ɗaukan kusan watanni 11 ba ta rama azumin mai Ramadan da ake binta ba, kuma tana gidan manzon Allah, kuma manzon Allah ya sani. Ina fata an fahimta. To daga nan aka ce to matsala na mace shine mace damarta da sauransu kaɗan ne akan damar namiji. Kada ku manta manzon Allah ya kiraye su a cikin wani hadisi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ce da su ku umarci Abubakar yi wa mutane sallah, kamar da Bukhari ya rawaito shi, muru Ababakarin falyusalli bin nasi, ku umarci Abubakar ya mutane sallah. Sai suka ce ya Rasulullah, ka san Abubakar fa ba za a ji maganarsa ba saboda yawan kuka da zai rinka yi. Na ce da ku ku umarci Abubakar saboda ya ji wa mutane sallah. Suka ce ya Rasulullah, ba a jin magana Abubakar fa saboda kuka, domin a ce Abubakar ya tsaya a matsayinka ya Rasulullahi, kuma ya san baka da lafiya, zai ta kuka da ba ma za a ji karatunsa ba. Bayan ya faɗa aka sai manzon yake cire ku dai an tuna sawahibu Yusuf, ku dai yan uwan Yusuf ne mata, kuna da matsala. Yace ma ra'aytu min naqisatil aqli wad din aglabu li libbin min kunna, ban ga waɗanda addinin su ya tawaya ba kuma hankalin su ya tawaya. Da haka me ya tawaya ta addinin mace? Manzon Allah ya mana bayani a wasu ruwaya, shine sallah ta baya cika da sauranta, da kuma azumin ta shi ma baya cika. Minin dole mutum ya fahimci mace cewa tana da naƙasa a ɓangaren mai addininta. Wannan naƙasin ba naƙasin gangan ba ne, naƙasi ne na halitta da kuma rayuwar da Allah ya mata. Shi yasa wani lokacin tana iya haihuwa, ta yi ciki, ta haihu, ta shayar, ina fata an fahimta, ta kuma ɗauki wani mai cikin kuma ya wahalar da ita. To a wannan gabar ana iya ɗauke mata wa'annan mai azinzuma kamar inda hadisai suka tabbatar da su. Da haka ita wannan macen ba za ta yi azumi ba, domin yanzu gashi an shigo ta Ramadana kuma tana da mai ciki. Sai dai idan mace na da ciki, ba fa an ci ba za ta yi azumi ba ne, ta duba in za ta iya azumin ta. Da haka dan tana da ciki ba an nuna ba ta yi azumi ba, amma in za ta iya azumin sai ta yi azumin. Idan kuma ta ga azumin zai iya wahalar da mai cikin nata da kuma ita, domin wata mace in tana ciki in ka barta da yunwa ko kankani ne zai iya cutar da cikin kuma ya cutar da ita. To sai aka ce ta haƙura kar ta yi azumi, kamar inda ya zo a hadisi na Anas ibn Malik al-Ansari, kamar inda Imam Tirmidhi ya rawaito. Ina fata an fahimta. To wannan sai ta aje kenan. Ba ana nufin dan tana da ciki ba ta yi azumi ba, ba ana nufin dan tana shayarwa ne ba za ta yi azumi ba, amma a wancan gabar ta haihu ne akwai jini na me na biki, wannan yin azumi ma ya zama haramun gare ta. To kaga ana banta, bata samu ta rama ba sai da aka shiga me wasu wani watan azumin bata rama ba, to ana banta. Akwai bayanai wanda masu malamai suka yi, wato a tanqihi taqiq ina kallon na Imamu Zahabi ya dan kawo wasu hadisai da kuma wasu bayanai ba daga wajen manzon Allah ba, wanda suke kallon cewar idan aka samu mutum mace kenan ko kuma mutum ya zama an bi shi azumi har an shiga mai wani azumin bai rawa ba, sai aka ce zai yi wannan azumin amma kuma zai ne ciyar. Kenan abubuwa guda biyu ne a kansa, zai ciyar makana kulle yau, makana kulla wato yau musamman sai ci da mutum guda ɗaya, sannan kuma duk da haka ana bin shi wannan azumin zai ne zai rama. Amma waɗannan maganganu ba su tabbata da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su tabbata da wajen manzon Allah ba. Sai dai kada ku manta ita ciyarwa fa alheri ce. Mutane ya kamata su gane ita ciyarwa mecece alheri. Da aka shi yasa wani lokacin ana ba da fatawa na ciyarwa domin ciyarwa shi kanshi ne alheri ne a wurin mutum. Ina fata mu da haka dai ala ayi halin wannan matar babu komai a kanta, in ta kuma ɗaukar ciki ba ta yi azumi ba, ana dai binta wa'annan me azumukan kuma za ta rama su, amma ba dole ba ne ta kawo su a me a jere. Ina tana da dama ta yi ɗaya yau, Ta bari sai ɗan lokaci ta yi, kamar da wasu malamai suka ce ta haƙura sai lokacin sanyi, ta inda in ta yi azumin ba za ta mai wahala ba, kuma yini ya zama ɗan gajere, ya kasance kuma dare ya yi mai ya yi tsawo, sai ta kirjaji wannan lokacin ta rinka rama azumanta, tana lissafawa har Allah Ubangiji ya sa ta kai ƙarshe. Wallahu a'lam. Na'am malam. Wa alaikum salam.
Malam, yau kamar hukuncin azumin mutumin da yake da lalurar farfadiya.
Na'am.
To idan ya dawo hankalinsa, zai rama ne ko zai rama ba zai rama?
To wannan gurin malamai suna da maganganu sosai. Ita mecece farfadiya? Farfadiya yanayi ne da mutum yake fita daga cikin mai hayyacinsa. Shi kuma azumi, in mutum ya fita daga cikin hayyacinsa, azumin yana nan ko kuma me baya nan? Hasalan dai babu bayani daga wajen manzon Allah sallallahu da ya ce in mutum ya fita daga cikin hayyacinsa sallah azuminsa ya kare, ba kamar sallah ba ce. Ina fata an fahimta. Da haka idan aka samu mutum ya fita daga cikin hayyacinsa kuma sai ya me ya dawo, sai ya zama a wannan gabar bai ci wani abu ba, ko an sanya masa wani abu da zai iya sanya azumin sa ne a ce ya karye, ya ci gaba da ne yin wannan azumin ya kai shi ƙarshe, ba ta karya masa azumi. Wallahu a'lam. Amma idan alwala ce sai aka suma, tana karyewa. Idan sallah ce ita ma aka suma, tana karyewa. Ina fata an fahimta. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Allah ya samu gani.
Allah ya gafarta.
Bismillah.
Babana ba bara ya azumi ba.
Na'am.
Babana ba ne ba. Azumin bara.
Na'am.
Allah bai ba shi iko yin ba.
Na'am.
Amma yanzu Allah ya ishe shi. To biya to yanzu azumin biya ne za a yi ko
Bai samu ya yi azumin mai bara ba saboda wani dalili? Bai da lafiya. Yanzu kuma wani azumin ya zo,
Allah ya ishe shi.
yanzu baya duniya, shi kenan Allah ne bai hore masa. Ku gane abinda Allah Tabaraka wa ta'ala umarci mutum da shi shine yayi azumi in yana da lafiya da zai azumi. Idan bai da lafiya sai aka ce fa'iddatu min ayyamin min ukar, to Allah bai bashi ayyamin ukar ɗan ba, aka ce ya rama a wasu kwanukan, to shi kuma Allah bai hore masa wannan kwanukan ba. Tunda Allah bai hore masa ba, shi kenan babu komai. Ina fata ma duk da cewa an ka ɗauko 'yan maza ba ta Abu Hanifa suna kallatin da an ce man abin nan man mata wa alaihi siyam samu an waliyu, suka ce in dai ana bin mutum azumi to lalle waliyansa su yi masa me wannan azumin. Amma wasu malamai suka ce ba bin shi ake ba, lokaci ne mutum da yake rashin lafiya bai iya azumi ba kuma bai warke ba har ya rasu, ba abin shi azumi. Ina wannan shine mun babbada, ba abin wannan mutum azumi. Amma idan ba kance ne yayi wannan, ya ɗauko alkawari tsakaninsa da Ubangiji. Amma idan ka ɗauki azumi ba ka iya ɗauka azumi ba wani lafiya, ka yi ta rashin lafiya har Allah ya ɗauki ran mutum, ba abin mutum azumi. Domin Allah na bin mutum azumi ne idan lokacin bin yayi, kai kuma lokacin bin bai ba, lokacin ɗauke azumin ka ne kawai Allah ya hore maka a duniya. An gane? Amma ba a baka lokacin me rama ba, za ka baka da laifi a wurin Allah. Allah ya samu gane. Da haka babu komai, Allah ya gafarta masa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar mutumin da misali yake da ulsa mai sa yunwa, sai ya fara azumi, sai ya ga ko wajen ƙarfe 9 yana ganin mutum yana ganin su kamar mutum. Ya zai
Abinda malamai suka ce, idan mutum ya azumi ya zo wata gabar da ya tabbatar zai iya halaka in bai ci me abinci ba, to sai ya ci abinci, amma fa ya ji tsoron Allah. Domin azumin nan dan Allah ake. In ba haka ba, ka san wani kawai zai amfani da wannan damar sai ya ce da kai shi fa wallahi ya ji yunwa ne kamar zai mutu, ya ci abinci. To mutum ya ji tsoron Allah, ya gane azumin Allah. Shi yasa Allah kaɗai ne ya ce shi ne kaɗai yake ba da ladan mai azumi, kuma shi ya san ladan. Wasu abu baɗan Allah ya ambaci ladan, amma azumi ya ce wannan kaɗai ne da bawana nawa ne. Ina fata domin shi ne abin da kusan ba a yin wato ainihin riya a kanta. Domin ka ce kana azumi, in ka ga dama za ka iya buya ka ci abinci ba wanda ya sani, amma sai ka batta ba wanda yake ganin ka, ba za ka ci abincin ba saboda wannan azumin da kake yi. Amma in mutum ya kai wata gabar da ya ga azumin in ya ci gaba zai halaka shi, to babu laifi a matsayinsa na ɗan adam ya yi me Ya ci abinci kan nan ya kame bakinsa saboda hurma ta wannan, domin kada ya halaka. Domin ita shari'a ba ta so ta halaka mutum ya halaka kansa saboda wannan abu. Allah ya samu gane. Wa alaikum assalam.
Ƙarin bayani bisa tambayar da wancan ne, akwai wanda za ga sun samu damar wannan ayyamin farko ko sun yi wasa da damar su rama ba har Allah ta'ala ya.
Shi yasa tun farko na yi ƙoƙari malam ke cewa akwai wanda suka samu damar ayyamu ukar ɗin amma ba su rama ba. Amma duk da haka kuma sai ya kasance amma a zuciya tana da niyya ya rama, amma bai rama ba. Domin Allah ya bashi sa'atul waqati. Ku gane abinda Allah ya umarce ka da shi shine fa'iddatun min ayyamin ukhra, karama su a wasu kwanakan. Bai ce da kai immediately bayan azumi karama, bai ce da kai wannan watan karama. Allah ne ya ce karama. Da haka yanzu shi ya yarda akan zimma ɗinsa akwai azumi, kuma yana neman mai dama da ta dace, bai samu ba. Shi yasa na kawo muku misalin na Aisha radiyallahu anha, tana kaiwa har Sha'aban kafin ta rama azumin da ake binta na Ramadanan da ya wuce. Me Sha'aban? Shine wannan watan da muke ciki. Sai ta rama azumin da ake binta na Sha'aban, kuma tana gidan manzon Allah. Kaga ya nuna cewa baka zargin mutum dan ya jinkirta bai yi me wa'annan azumzukan ba. Da haka shi ma kanshi in ya rasu yana da wannan, Allah bai hore masa lokacin ba, a ƙyale shi babu ko. Na'am. Wa alaikum assalam.
Ɓangaren tarawih, mutum ne zai iya tsayawa cikin dare ya tarawih sa doguwa, sai ka cewa masallacin da ke suna kusa da shi suna yin ta kaɗan kaɗan haka, zai iya cikin dare, wanda ya fi dacewa da shi?
To, Umar ibn Khattabi a lokacinsa an yi ya zuwatar da mutane suna tarawi a masallaci, wasu su taru su yi ta a jam'i, wasu kuma su yi ɗaiɗaiku. Haka ya samu mutane a cikin masallaci, wa'yancan suna jam'i, wa'yancan suna ɗaiɗaiku, wa'yancan mutum biyu, haka ya samu. Da ya tayi sai tattara su a guri ɗaya, sai ce kai yalla ga liman, kusan limamai biyu ya samu musu, ya ce a dinka yi ma a haɗu ma gaba ɗaya a yi ma. Sai ce kai madalla da wannan abin da muka ƙirƙiro. Ina fata an fahimta, tunda da can kowa da bai yake, ba wai lokacin Umar ɗan Khaɗɗabi aka ƙirƙiro yin me jam'i ba, a'a, dama ya tara, in ka kalli hadisin cikin Muwaɗɗa, dama ya tara ana yin me jam'i. So automatically ana jam'i a masallacin. Da haka wanda bai sani ba sai ya ce Umar ne ya ƙirƙiri yin me jam'in tarawih, ba shi ƙirƙira ba. Ku duba hadisin, wasu dama a masallacin suna yin jam'i, amma dai a tare gaba ɗaya masallacin a jam'i abu mutum ɗaya shine ba a yi. An gane me nake nufi? To da ya tashi bayan ya gama haɗa sai ya ce wallazina yanamuna anha khairu min allazina yaqumuna anha. Wanda zai yi bacci ya tashi ya yi ta ya fi alheri a fiye da wanda zai tsaya kafin bacci ya kama shi ya yi. Shi yasa kenan wanda zai zo ya yi wannan tarawih, kai kana za ka yi a cikin gidanka da lokaci, ba a kallafa maka sai ka zo mai masallaci ka ba, ba a kallafa maka ba. Kana da damar ka zauna a cikin gida ka yi ne ka yi sallar tarawih ka. In ka dama za ka iya da kai da iyalanka, in ka ga dama za ka iya yi kai kaɗai, kuma kana kallon ka fi samun nutsuwa kai kaɗai kai. In kuma ga dama sai ka tashi ma daga bacci ka yi ta, duk wannan ya halatta, ba dole ba ne. Shi yasa shi kanshi Umar bin Khattabi yana ganin waɗanda suka fi morar tarawih su ne da suka bari sai da suka yi bacci suka tashi suka yi ta, ba waɗanda suka yi ta kafin su kwanta ba. Ina fata an fahimta, wallahu a'lam. Da haka kala da wannan dama, ba dole ba ne mutum ya bi wannan jami'i ba. Allah ya sa mu gani. Bismillah. Na sallah ta tahajjudi ita nake ta magana, kowace kana da ladanta. Za ka iya zuwa masallaci, za kuma ka iya zuwa kai me kai kaɗai, kana da damar yin kowace a ciki. Amma miya wane ne ya fi lada? Shine wanda zuciyarka da kuma imaninka ya fi tabbatuwa a cikinta. Da haka ba wai an fifita wanda ya shi kaɗai ba ne da wanda ya me a masallaci, a'a, yanzu imaninka a cikin sallar shine abin da yake ƙara maka lada ko ya rage maka me ladanka. Wani lokacin in kai kai kaɗai bacci zai iya kwashe ka, amma in ka je kai tun da an tare da yawa sai ka ji kana jin ƙarfin yinsa. Ina fata haka ya danganta ga yadda mutane suke. Allah Ubangiji ya sa magani. Mutum ya yi me?
To abin da yake faruwa shine a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya wato manzon Allah yana yin ibada da kuma salloli kafin azumi da kuma bayan azumi da kuma cikin azumi. Manzon Allah na yi. Manzon Allah, mun yi karatu gurin malami ne, rakoyi manzon Allah ba taɓa wuce 13, bai taɓa wuce duka a 13 sallallahu alaihi, bai taɓa wucewa ba. Kan nan bai haramta maka ka wuce ba. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Shi yasa babu wani bayani manzon Allah ya haramta wani dan adam ya wuce me rako'i 13, bai haramta maka ba. Kan nan bai taɓa wucewa ba shi. Amma bari mu koma mu ji rayuwar manzala da maganarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kan da wasu mutane su uku, kowa na taɓa gangama. Ɗaya ya ce dan suna labari irin ibadar da manzon Allah yake yi, sai ɗaya ke cala shi ba zai ma ƙara aure ba, ba aure. Ɗaya ce shi kuma ba zai ƙara bacci da dare ba, in dai dare ne sallah. Ɗaya ce shi kuma ba zai ƙara cin abinci da yini ba, kullum sai ya azumi. Magana sai ya ji maganarsa, sai ya fito, sai ya ce ku ana a'lamukum billahi wa atqakum lahu, na fi ku sanin Allah ba, kuma na fi ku jin tsoronsa. Ku duba kalmar, na fi ku sanin wa Allah, na fi ku jin tsoronsa, ni ga yadda nake yi. Kenan yadda manzon Allah yake shine kokuwar tsoron Allah, kuma shine ka san waye Ubangiji. Ina fata an fahimta. Shi zai ce da kai, ya ce kun gani nan gurin, kun gani nan gurin, ya ce ina aure, ina ma saki in ta kama. Ya ce ina cin abinci, ina kuma yin azumi, wani lokacin ya azumi, wani lokacin in kibe yin azumi. Ya ce ina bacci, ina kuma yin mi in tashi in sallah. Ya ce to na fi ku sanin Allah. Daga nan mutane suka ce duk aikin da ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shine kokuwar tsoron Allah da kuma saninsa. In kana so ka ji dogon bayani, ka tambayi Abdullahi bin Amr bin As. Abdullahi bin Amr bin As ya zo gurin manzon Allah, kamar da Bukhari da Muslim suka rawato, ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi fa ga abin da yake so yayi na ibada, na azumi, zai yi azumi duk zamanin sa. Ya ce a'a, kar kai haka. Ya ce to shi, ya ce abin da nake so duk wata dai a yi dai ƙwaya ɗaya ita. Ya ce kai shi fa ba ka ce to duk wata kai kwana 3. Ya ce ai har aka zo kan azumin Annabi Dawuda, ya ce to kai azumi yau, gobe ka aji. Sai ya ce ya Rasulullahi, ni fa zan iya abin da ya fi haka. Ya ce ba abin da ya fi haka. Kenan kai yau, gobe kar kai, babu azumin da ya fi shi. Amma shi Abdullahi bin Amru yana tunanin cewar inda zai kwana 3 ba ya huta kwana ɗaya, wa ya fi mai yawa? Da wanda zai kwana ɗaya ya huta kwana ɗaya, da wanda zai kwana 3 ya huta kwana ɗaya, waye azumin sa ya fi yawa? To wane ne ya fi alheri? Ka gane yanayin Ubangiji ba yawan mai aikin ka ba ne, ka san waye shi. To shi sa aka ce tunda manzon Allah ya fi kowa sanin wa Allah, amma duk da haka ba manzon Allah bai haramta masa yin azumin da ya so ba, ya dai ce ba wanda ya kai wannan alheri. Amma tun farko ya nema masa ƙasa da abin da shi manzon Allah yake yi. Shi yasa da ƙarshe yake cewa kai ya kai cona, ina ma na karɓi rangwamen da manzon Allah ya masa. Don manzon Allah sallama da ya nuna masa sai ga ita ce. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga yanda yake azumin sa, ga yanda yake yin wato sallah ta shi, baya wuce raka'a goma sha nawa, 13, kwata kwata baya wuce. Kan nan kada ku manta mafi alherin aiki a wurin Allah wanda aka dawama a cikinsa. Shi yasa babban matsalar mu shine mun ɗauka wai aikin azumi ba a dawama a kansa. Ai duk abin da kake da azumi normal aikin ka ne sai ka dawama a kansa. Ban san mutane ko suna tare da ni ba. Shi yasa manzon Allah irin ibadar sa ya dawama a kanta tun kafin azumi ita yake yi, cikin azumi ita yake yi, bayan azumi ita yake yi. Shi yasa manzon Allah ya ɗauka abin da zai yi. Shi nake ce alaikum min al'amali ma me ma tudiquna, na hore ku ku aikata ayyukan da kuka san za ku me iya yi. Kenan kar ka zo ka ce ka ɗauki azumi yau Ka fara azumi yanzu kana raka'a 36, bayan azumi kuma ka dawo kana uhu, ƙarfi ya ƙare. Tun kafin azumin ma ya ƙare, ƙarfin ka ya me ya ƙare. Ba ka ya manzo Allah baya haka. Inda ake samun bambanci shine tsawaitawa da kuma me gajartawa. Wani lokacin yakan gajarta su, wani lokacin kuma me ya tsawaita, sallallahu alaihi wasallam. Amma rako'in suna nan, bai taɓa canza su ba. Shi yasa kai ma a matsayinka na musulmi ka kirki kai yi ibadar da ka san zaka iya yi, amma fa addini bai haramta maka ba. Kuna fatan ban san mutane sun gane kiri ba. Ba a haramta maka ba ka zo kai tarawih a masallaci, ka koma gida kai raka'a 1000, babu nassin da ya haramta maka. Amma fa ka rasa abubuwa manya-manya guda uku. Na farko, ka rasa koyi da manzan Allah. Na biyu, ka kasa dawwama akan aikin da me kake yi. Na uku, ka wahala da kanka da yawa. Ita kuma shari'a ba ta son ka me, amma kana da lada bi itibari imaninka da kuma aikinka, amma ka rasa wa'annan abubuwa. Shi yasa idan ka rasa koyi da manzan Allah, ka rasa alheri ne mai yawa. Allah ya samu gani. Na'am, ku wa alaikum assalam. To magana zai faɗa, mutum ne bai karasa azumin sa na Ramadana ba, kuma sai gashi watan Shawwal ya zo, kuma ya tabbata cikin hadisi cewa man sama Ramadana fa atba'ahu sittan min Shawwal, aka ce ko gufira lahu shi ma fa ka annama sama mai addahara. Wanda ya azumi watan Ramadana ya bibiye shi da watan da kwanaki guda nawa? Shida a cikin watan Shawwal, to kamar yayi azumin zamani ne. A wani hadisin sai ya ce ai ka san alhasanatu bi asharati ne amsaliha. Ita Ramadana dama an ce shi wannan azumin watan Ramadana baya nukusani. In kai 29 30 ne, in kai 30 ma 30 ne. An gane me nake nufi? Domin layan kusu baya nukusani, a haka yake. In muka yi 29 30 ne, in kai 30 shi ma me 30 ne. Da haka shi yasa 21 tara din akwai daɗi, kai 29 a mai da ita nawa? 30. To ka samu 30 a cikin watan Ramadana. Kowane idan kai so 10, domin alhasanatu bi asharati amsaliha, kaga ya zama 300 kenan. Wancan kuma guda shida, in kai so 10, in aka yi times 10 ya zama 360. Ka samu me 360, wanda shine kwanakin me shekara. Sai aka ji to in kai wannan kamar kayi shekara guda ne kana azumi. Wannan shine riba da manzon Allah ya mana bayani akai. To amma inda muke da magana shine a azumin Ramadana ana banka, yanzu kuma sai ga watan Shawwal mi ya zo. To malamai suna ton maganganu. Wasu malamai suka ce babu laifi, kamar yadda muka faɗa muku cewa azumin watan Ramadana za a iya mai jinkirta shi, kamar yadda Aisha ita ma ta mai ta jinkirta ba ta rama ba. Sai suka ce babu laifi, shi azumin Ramadana kana da sa'atul waqati. An gane me nake nufi? Ba kamar sallah ba ne da sauransu. Shi kana da sa'atul waqati, an baka dogon lokaci na karama, kan na kana rama shi ne har ƙarshen rayuwa. Ana bin ka wannan rama za ka yi, ba a ƙayyade ma guri ba. Suke kallon zaka iya yin wannan sittan min Shawwal. An gane me nake nufi? In ya so daga baya sai ka zo ka me karama azumanka. Wannan ɓangaren wasu kenan. Wasu malaman cewa suka ce a ai cewa aka yi man sama Ramadana, sai ka azumin Ramadana, kai kuma Ramadan ɗinka ma bata cika ba kenan, har yanzu ana bin ka ne Ramadana. Da haka idan kai watanni guda kwanaki 6 na Shawwal ka hada da me ka hada? Ba da Ramadan ka hada ba, da ba'ad Ramadan ka hada, ka hada da wani sashen Ramadana, domin har yanzu ana bin ka ne watan Ramadana. Suka ce kenan labudda sai ka cika ta kafin ka zo da wani azumi, sai ka zama an ce ka azumci Ramadana kuma ka bibiye ta wani sashe na Shawwal. Na biyu, wasu suka ce ai akwai ka'ida ta malaman usuli da suke cewa wato ainihin idza tazahama adadul masalik yuqaddamu al-a'lami min al-masalik. In aka samu maslaha guda biyu sun haɗu, to ana gabatar da mafi kokuwa ta maslahar. Da haka idan aka samu aiki guda biyu a lokaci ɗaya, to sai a duba wane ne ya fi kokuwa. To a nan gurin yanzu ka samu aiki guda biyu, azumin farilla da kuma azumin nafila.
Kuma ka samu damar yin azumi. To sai ake kallon akwai rashin fahimta, ka zo ka yi kyauta ba tun ana bin ka bashi. Ba mai tambayar ka akan wannan kyautar, amma za a tambaye ka akan me? Bashin da ake binka. Sai suke ganin cewa tun da Shawwal ta zo kuma ana bin ka azumin Ramadana, to azumin da ya fi fifiko ka ƙara ka me ka yi shine wanda ake me bin ka inda, domin shi kaɗai ne Allah zai tambaye ka. Allah ba zai tutse karan tashin alkiyama ya tambaye ka ya ce baka yi azumin me Shawwal ba, sai dai idan ka rena azumin Shawwal din, sai a tutse ka a matsayin kayi wasa da sunnan manzon Allah. An gane me nake nufi? Amma idan ka yarda da Shawwal baka Musa da ita ba, to Allah Ubangiji ba zai tutse kai ce da kai dan me yasa baka azumin Shawwal ba. Kana da wannan damar. Don wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam misali, ya ce Rasulullahi, ka faɗa mu abin da zan. Ya ce za ka yi sallah. Ya ce bayan ita ka ce sai nafila. Ya ce to ya ji. Ya ce za kuma ka yi azumi. Ya ce bayan ita bai ce za ka yi nafila. Ya ce to na ji. Za ka yi zakka. Ya ce bayan zakka fa? Ya ce sai dai kyauta. Da ce to na ji. Ya ce kuma za ka yi hajji. Ya ce bayan hajjin fa akwai wata da aka ɗora mun? Ya ce eh, sai dai nafila da Umar. Ya ce ya Rasulullahi, ka gani, ba zan ƙara akan na wajibi ba, ba na ƙarawa, iya wanda aka wajauta min nan zan yi. Shi kenan mutumin ya tafi. Sai magana ce aflaha in sadaka, ko da kala jannata in sadaka. Ya ce zai shiga aljanna in abin da ya faɗa gaskiya ne, idan da gaske ne zai tsaya akan me wannan wajibin, zai shiga aljanna. Kenan ba sai kayi sittan min Shawwal za ka shiga me aljanna ba. Ina fata an fahimta. To wannan da yake nan, wallahu alam. Da haka ni abin da na fi gamsuwa da shi shine, tun da ko haka ne Allah ba zai tambaye ni me sittan min Shawwal ba, gaskiya mutum ya cika me wata Ramadanan sa kan nan ya je duba abin da zai, wallahu alam. Wa alaikum salam. Sahur.
Idan mutum ya yi lattin tashi amma alfijir bai riga fito ba, har ya fara cin abincin da zai gama alfijir, zai fara cin abincin ko ya bashi?
Ya fara cin abincin. Idan mutum ya zo zai sahur, ya ga cewar in ya fara cin abinci a maza maza ya fara cin abinci. Ai ana so ya ci abincin ne, ai ana so ya ci abincin.
Game da buɗe baki kuma, za ka iya dubawa rana ya faɗi ka sha ruwa ko sai an jira?
Ba za ka iya duba rana ta faɗi ba sai ka tabbatar ta faɗi. Wato yadda abin yake shine, abin da na faɗa haka saboda kada mutane su koma, don ba kowa ba ne yake da ilimin mai faɗuwa rana. In aka bar abin kawai wani zai duba ya duba, in bai ga rana ba sai ya fara cin abinci, kuma tana ta ɓuya bayan NNPC Towers. An gane me nake nufi? Mutum sai ya je ci abincin sai ya ce shi abin nan, to kaga an samu matsala. To abin da ake buƙata shine idan ka tabbatar rana ta faɗi, sai ka me? Sai ka ci abinci. Kuma mutane su gane azumi na karewa in rana ta faɗi. Daga lokacin da rana ta faɗi babu kuma sauran lada. Manzala ka ce idza aqbala laylu min hahuna wa adbara naharu min faqad aftara sa'im. Daga lokacin da dare ya fuskanto daga ina nan yamma gabashi kenan, daga ko ba shi ne gabas ba, ai daga nan dare yake me farawa, kan nan yini kuma ta ba da baya daga me yammaci. Daga lokacin kenan da rana tana faɗuwa, rana na faɗuwa za ga gabas yayi me, yayi duhu akan me yamma. To daga lokacin da wannan abin ya faru, manzo Allah ce faqad aftara sa'im, mai azumi azumin sa ya kare. Da haka sai ka gane rana na faɗuwa baka da sauran lada, kuma duk wata yunwa da kake ji yunwa kake ji kawai, normal yunwa kake ji, baka da lada ko na musƙala zarrata, ko baka sha ruwa ba azumin ya kare. Yanzu ribar sahur ɗin, ribar buɗe bakin ne kake da shi. In kai buɗe baki kuma da wuri-wuri, kana da me lada na kayi buɗe baki. Ina fata an fahimta. Amma ko ka buɗe bakinka ko ka buɗe, azumi ya me ya riga ya ƙare.
Malam, mutum zai iya brush da rana?
Babu laifi mutum ya brush da rana, babu laifi mutum ya yi brush mai da rana, amma dan Allah kada ya brush da rana, dan Allah kada.
Wani abubuwan da muke ta karewa shine ku fahimta, shi kanshi warin bakin mai azumi mala'iku suna jin daɗinsa fiye da me? Turaren miski, kamar inda ya zo cikin hadisi. Azumi ibada ne, ba ado bace da ƙawa, ibada ne. Kuma sacrifice ne kake so kai zuwa waɗannan kwanakin guda 29 ko 30. An gane me nake nufi? Shi za nake roƙon mutum dan Allah kada kai brush me da rana, amma in ka yi azumin ka nan bai azumin ka bai rushe. Wa alaikum.
Tarawih.
Eh?
Akan tarawih.
In ga daga karanto mun.
Ƙarin bayani.
Na'am.
Idan aka yi tarawih, mutum ya je masallaci aka yi jami'i, ana yin bayan an gama tarawih ana yin shafa'i da wuturi. To mutum zai bar nashi ne ya bari sai ya je gida sannan da daddare ya tashi ya nashi?
Babu laifi, babu laifi ba shafa'in da wuturan sai ya je gida, babu laifi ya yi a gurin, duk yana da wannan damar. Malam duk ya fassara mana wannan a cikin karatunsa, an gane? Eh, shi yasa ba na son taɓo su shi, amma a cikin karatun malam ya mana bayani akan shafa'i da wuturi. Malam Musa Sahabi na san ya mana bayani. Na'am. Eh, karanto mana, masu tambaya suna tambaya malam.
Maganar azumin Shawwal.
Na'am.
Wanda ya shiga wani yanayi wanda cikin bai samu ya Ramadana daidai ba. To bayan sallah sai ɗan samu sararin da ba zai iya yin Ramadana ba gaba ɗaya a cikin Shawwal ɗin, amma zai iya yin sittan Shawwal. Zai iya yi.
Sitta Shawwal na me? A'a, ai tun daga da an faɗa shi gaba ɗaya bai ma Ramadan ɗin wannan, kuma zai zo ya sitta Shawwal a matsayin me? Dama ai ce ma aka yi in ka azumci Ramadana ka bi ta da kwana 6 a Shawwal, to kai baka ba Ramadana ba. Ai kai ba ma magana, ka hakura kawai ka kawo azumin Ramadana ɗanka a ciki. An gane? Eh.
Malam, wannan yana cewa wai za a iya barin ofis kamar ƙarfe 4:45 don halartar tafsir a watan Ramadan, amma lokacin tashi ƙarfe 5 ne, ko kuma zan iya ɗaukan permission from my line manager ya ɗauke min tauye mudu?
To malam ke magana, shin mutum zai iya barin ofis ƙarfe 4:25 ko da minti 15 domin ya zuwa halarci mai tafsiri na Ramadana, ko kuma zai iya tambayar shi ogansa da yake gurin ya nemi permission a matsayin shin zai iya zuwa ya yi mai ya zo wannan abin nan, shi ma ya toya mudu ko bai toya mudu ba? To abin da na sani dai shine ma'aikata za su iya gaya mana. Akwai bambanci tsakanin wanda yake ɗaukar salary da kuma wanda yake ɗaukar wages. Na san dai ya kamata mu gane mana, idan kana ɗaukar wages ana biyan ka ne fa zaman da kai kai aiki, amma idan kana ɗaukar salary ne ana biyan ka dan kai har yanzu ma'aikacin gurin. Shi yasa idan baka zo aiki na sati ɗaya sati biyu ba kuma aka baka salary, baka ci haramun ba, amma they reserve the right su za su iya korarka ko su discipline ɗinka ko su sauransu, amma dukiyar da ka ci ba mai bace, ba haram ba ne, domin ba ana biyan ka a matsayin me ba wages ake baka ba. Akwai bambanci. Da haka mutum zai ɗauka cewa misali dan ina salary ban zo aiki ba, an gane me nake nufi, an biya ni kuma me albashi na laifi ba, kai laifi ba na wannan me albashi, amma ka yi laifi a wannan ma'aikatar na wannan lokacin da me baka zo ba, amma kuɗin da aka baka ka ci halak malak, domin shi salary ana ba da shi ne don kai ma'aikacin gurin. Ina fata an fahimta. Shi yasa kake ta kallon idan kana binnan zaka idan mace ma ta hau sai ta tafi, bayan wata 3 sai ta dawo a biya ta. Kuma za ka iya tafiya hutun shekara a baka mi salarinka, za ka iya rashin lafiya ka zo na kwanaki a baka mi salarinka, domin sunansa salary. Amma in wajen ne ran da in baka zo kwana ɗaya ba za a cire kuɗin ranar. Idan a awa ɗaya sai kai minti 30 za a yi lissafi minti 30 kai sai a cire kuɗin don wannan wages ne. To idan ka yi cuwa-cuwa sai ka zo sai ka ce a backdating time ɗinka ko a ƙara maka, to kai kuma ta kame ka shiga cikin wailil me lil mutaffifina alladhina idza talu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yusirun. Ɗaya kenan.
Na biyu, a ma'aikata idan har ka nemi izini aka baka izini, to duk abin da kai bai zama mai laifi ba. Da haka idan akwai wanda kake shugaban ka ce dalla ina neman ka ban izini, kuma ya baka ne wannan izinin, ba laifi ba ne, dan yana da wannan right din ya baka me izini, ya ce ka je ka zauna a gida ma, ko kuma ka je ka yi kaza, a matsayinsa na wanda yake shi me a saman ka yake, kuma an bashi wannan damar. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Da haka ba na tunanin cewa da cewa mudu kan nan. Kuma na biyu, kada a yi amfani da wannan fatawar domin a zo a burma mu a ce a tunda malamai ne za a rinka zuwa tafsiri. In ka san ba ka da dama zuwa tafsiri, ka me ka haƙura ka zo na ofis ɗinka. An gane me nake nufi? Allah mana jagoranci.
Wannan kuma malam yake cewa ko ya dangane da hayaki ne, kan cewa hayaki na karya azumi, kamar hayakin turaren wuta, hayakin taba, ƙurar ma'aikata da kuma hayakin kicin.
Hayaƙin sigari da kaɗai ne yake karya azumi, amma dai duk wa'annan hayaƙin ba su karya azumi. Hayaƙin kicin, hayaƙin ma'aikata da sauransu ba su karya azumi kwata-kwata. Hayaƙi baya cikin abin da yake karya azumi, amma hayaƙin taba sigari in mutum ya sha, wannan ba ku buƙatar bayani, kun san azumin sa ya me ya ƙare. Wallahu a'lam.
Sannan kuma malam, menene hukuncin azumin matafiyi da jirgin sama?
Hukuncinsa ɗaya da wanda ya tafiya a jirgin sama, da wanda ya tafiya a jaki, da wanda ya tafiya a ƙasa, da wanda ya tafiya a doki. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai masu tafiya akan jakkai, akwai wanda suke kan raƙuma, akwai wanda suke kan dawaki, akwai wanda suke tafiya a me a ƙasa. Ba a fifita na ƙasa akan na raƙumi ba. Ina fata an fahimta. Haka kuma yanzu gashi an samu ƙari, raƙumin ma wani ya fi shi, wani jirgin ƙasa ne, wani mota, wani jirgin sama. In dai tafiyar da kai ta kai yadda za ka iya ajiye azuminka, to babu laifi, za ka iya aje azuminka ko da baka sha wahala ba. Da haka sai a gane ita shi azumi da kuke ta kallo, ba kana aje azumi ba ne matsayinka na matafiyi wai don ana wahala azumin ba. Shi yasa ko kana wahala ko ba ka yi sauransu. Manzo Allah sai a rayuwarsa ta ƙarshe, shi yasa kamar su Ibnu Hazm ka ɗauka cikin Muhalla ɗinsa, shi gani yake kawai in kai tafiya ma azumi wa azumi ma haramun ne, saboda wancan hadisin da muke karanta cikin Sahih Bukhari. Dan ƙarshe rayuwar manzala can ƙarshe ƙarshe manzon Allah ya tafiya sallallahu alaihi wasallam. Da ya tafiya sai aka ce da manzala fa mutane fa wasu fa sun wahala. Manzala na azumi lokacin, sai ya zo gaban mutane, sai ya ɗauko ƙwarya ta ruwa ne ko ta wani abu, sai manzon Allah ya sha a gaban jama'a suna kallo, ya karya azumi domin a ga me za su. Wasu duk da haka suka ƙi karya azumin sai sun kai. Sai manzala ce ula'ikal usatu, ula'ikal usatu. Ya ce wa'annan su ne masu zunubi, wa'annan su ne ma kenan sun yi laifi da ba su aji azumin su ba. Shine sai mai ruwa yake cewa inna ma yu'khadhu min amrihi sallallahu alaihi wasallam al-akhir fal akhir. Yace al'amarin manzala ɗaukan na ƙarshen ƙarshe ne kenan, na ƙarshen manzon Allah ya aji azumin sa yana mai tafiya. Amma dai ala ayyi halin, duk inda kaga sauƙi a shari'a to nan ladan yake. Duk inda kaga wahala ladan kaɗan ne. In kaga sauƙi a inda ake da wahala sai aka sauwaƙa, to karɓar sauƙin shine me shine ladan. Shi tana ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu me bikumul usra. Ba Allah na nufin ku da sauƙi, ba nufin ku da me da wahala. Da haka wanda ya tafiya a cikin jirgi in ya ga dama ya aje azumin sa, sai dai in yayi azumin, mafiya akasarin malamai suna kallon bai laifi ba, in ba wurin su Ibnu Hazm ba da suke kallon in yi azumin ba babu, domin Allah ya cewa fa'iddatu min ayyamin min ukan don ce wa Allah man kana minkum maridan aw alami fa'iddatu min ayyamin ukan. Ba a ce kana wahala ba, ba a ce ka za faru ba, cewa akai kawai in ba ka da lafiya ko kana kan tafiya wani lokacin. Ina fata an fahimta. Sai suke kallon to kai wannan suna kallon wajibi ne, wallahu a'lam.
Wannan kuma yana tambaya ne dangane da buɗe baki, ko akwai sharuɗa? Sai tambaya ta biyu, ya halasta na yi sallan dare raka'a ɗaya?
To akwai malam ke cewa game da buɗe baki ko akwai sharaɗa. Ban san me yake ƙoƙarin ya faɗa ba, wani irin sharaɗa yake nufi na buɗe baki. Ala ayyi halin dai babban sharaɗin buɗe baki shine sai rana ta me. Wannan shine shirin sharaɗin farko. Na biyu, ya zama kai kuma mai azumi ne, dole zai faɗa cikin sharaɗin.
Na uku, ya zama za ka yi buɗe bakinka akan halal. Kada kai ka buɗe baki da haramun, ko ana kai azumi ka ɗauki sigari ka sha ko ka sha giya. An gane me nake nufi? To wa'annan suna ciki, amma dai masu wa'annan ban san dai wasu abubuwan da yake ƙoƙarin ya faɗa ba akan shar'a na buɗe baki. Duk da wasu malaman suna faɗa da me za ka fara buɗe baki. An fi so ka buɗe baki da dabino, in ka rasa ka buɗe da me? Da ruwa, in ka rasa kuma da wani abin da ya kama da haka. Wallahu a'lam.
Sai maganar sallar raka'a ɗaya cikin dare.
Eh, to ba umarni ba ne da aikin alheri ba mu samu manzara sama da tahi da dare ya salla mai raka'a guda ba, dan abin da ya ce salatul laili mai masna masna, wannan shine umarnin manzon Allah. In dai sallar dare ce, bi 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 biyu. In ka ji tsoron asuba ne, sai aka ce kai wutiri da mai ƙwaya ɗaya bayan ka fara. Da aka bana tunan daga cikin umarnin manzon Allah akan ka tashi da dare kai sallah raka'a ne guda kawai. Gaskiya ba mu gan shi cikin shiryewar manzon Allah ba.
Sai wanda yake cewa, malam, game da maganar niyya, mutum zai riƙa maimaitawa ne kullum ko idan ya yi ta farko watan ta wadatar?
To ban san me yake maimaita ba, don ban san ma me da farko ba. Domin dama abin da ake bi da niyyar shine abin da ka kudirce a zuciyarka kana so kai. Shi yasa lokacin da aka ce yanzu gobe azumi, ana tunanin gobe azumi, ai ba ma bacci. Ko wani ma an zai kwanta sai ya gaya mutane Ramadan an ga wata a sanar da ni. Da an sanar da kai ka ga watan, yanzu zuciyarka ta gaya maka gobe akwai me? Azumi. Kuma daga lokacin da ka yi buɗe baki, me kake nufin yi kuma? Washe gari ne za ka yi azumi. Wannan shine niyyar da kai. Ina ka samu niyya ɓangaren me? Dare kenan. Wannan shi ne zaka kana buɗe baki kuma kana tunanin gobe me? Gobe za ka yi azumi. Ina fata an fahimta. To wannan shine niyya. Shi yasa da ake magana cewa za ka dinga maimaita ta, ai ɗabi'atan dama maimaita ta kake yi. Dan kana buɗe baki kuma gobe shine me? Nas. Da ka buɗe baki gobe nas. Wannan tunanin da ke zuciyarka shine niyyar. Kada mutum ya fassara ta da wani abu bayan wannan. Allah ya sa mu gane.
Malam, mutum ne ya ɗau azumi, ko da ya dawo sallar asuba sai ya kwanta bacci, ya mafarki, ya azumin sa?
Babu laifi yin mafarki kana cikin azumi, ko bayan sallah asuba, ko da rana, ko da safe, ko wani lokaci, baya karya azumin mutum. Ina fata an fahimta. Mutum ya mafarki ya yi jima'i da mace kuma ya gama ni ya fito, sai dai ya wanke, babu komai a kansa. Azumin sa na nan taran, ba abin da ya samu azumin sa insha Allah, in ji manzan Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mutum ne yake kwaɗayin samun lada na ciyarwa a watan Ramadan domin falalar da ke tattare da ita. Bayan ya sauke nauyin wajibinsa na ciyar da iyalansa, iyayensa da iyalansa, shin zai iya cin bashi domin taimaka wa makwabtansa da kuma mabukata na kusa na ƙauyensu da 'yan masallacin unguwarsu?
Ya danganta ga waye shi wajen cin bashin, domin rayuwa da kuke ta kallanta, akwai mutumin da in ya ce ba abin shi bashi ya samu matsala. An gane me nake nufi? Duk mutumin da ya ce ba abin shi bashi, kuɗinsa bai kai wani matsayi ba. Haka ne? Idan kuɗinka ya kai wani matsayi a sama, to ana bin ka bashi, kai ma kana bin me? Bashi. Ina ganin duk haka, in dai mutum kuɗinsa ya fara haura biliyan ya yi sama, haka za ka zama ka ciyo bashi, kai ma me? A ciyo naka. To da haka bashin ya zama part of rayuwa. Wani lokacin bai da kaza ne sai ya ciyo bashin kaza, amma dai akwai yadda za a yi. Babu laifi mutum ya ciyo bashi domin ya amfana a me? Wasu al'umma. Wannan ba a haramta ba. Ko da ma haka kawai, haka kawai ma bai da kuɗi sai ya ga bari ya ci bashi don ya amfana al'umma, babu laifi, domin in ka kai matsayin da za a baka bashi, lalle kai mai kuɗi. An gane mai? Idan in baka da ko sisi, ba mai baka mai bashi. Allah mana jagoranci.
Game da lada da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wanda ya azumci watan Ramadan zai samu, wannan ƙarin bayani yake so kan ko za a iya.
Ya ce shi ne kawai zai bayar. Haka Allah ya ce, Allah ne ya ce shi zai bayar. Wannan a bar shi da mai azumin. To kuma wane ne in yi bayaninsa? An gane me nake nufi? Ka bari kawai in aka yi tashin kiyama ka je gaban Allah, za ka ga me za a baka. Eh, na.
Na'am, shi wannan kusan tambayoyin ka amsa cikin maganganun da
To sai a cire shi.
Maganan cin abinci saboda tsananin yunwa, sai kuma maganan wanda ya yi aswaki da aswaki mai ɗanɗano ko toothpaste wanda Sai wanda ya ci abinci saboda mantuwa.
Duk Babu laifi. Babu laifi, azumin sa na. In mutum ya ci abinci don mantuwa, Allah ne ya ci da shi ya shayar da shi, babu ramuwa a kansa, kuma azumin sa yayi.
Sauran da ban gane rubutun nashi ba.
Na bismillah malam.
Assalamu alaikum. Malam, tambayoyi guda biyu.
Bismillah.
Yawwa, na ɗaya, ka yi maganar wanda ya ci abinci da mantuwa. To shi wannan ba mantawa ya yi ba. Kaga kamar yau an yi duhu kafin lokacin magariba. Kawai shi sai ya ɗauka lokaci ya yi, ya ci abu. Sai aka ankarar da shi ai da sauran lokaci.
Azumin sa ya kare. Zai azumin sa ya kare. Domin babu wani bayani a kansa, shi ba mantuwa ya ba. Lissafi ne ya ƙwace masa. Ku gane kalmar. Idan mutum lissafi ya ƙwace mar, sai ya ci abinci, sai kuma daga baya sai ya ga rana ta me ta fito, azumin sa ya me ya kare. Amma zai kame bakinsa, bayan Ramadan ya rama mi guda, ana ban shi. Eh, na san da yawa kun ɗauka ya kama da wancan, ba abin da ya haɗa da wancan.
Na ɗauka ya haɗu.
Baya ciki. Wancan ya manta ne, ya ɗauka baya azumi, akwai magana wannan. Wannan kuma ya san yana azumi, ya ɗauka an sha ruwa, to ba a sha ba. A gane, zai rama. Wannan shi ne abin da malamai suka tafi a
Tambaya ta ta biyu, malam. Mutum ne ya ɗauka azumi ba a garinsa ba. To, kuma an samu bambancin fara azumi na kwana ɗaya. Kuma sai ya dawo garinsa cikin azumin. Sai kuma aka yi sallah yana da azumi 28.
Da nawa?
Me haƙƙinsa shi?
Babu komai.
Ka gane tambaya na?
Na gane.
Yana da azumi 28.
Aka yi sallah.
Eh.
Eh, amma shi ya ɗauki azumi bai kada bai tsallaken ko rana ɗaya ba.
Bai tsallake su.
Shi ne kalmar bai tsallake kome ko rana guda bai tsallake ba. Sai dai a Malikiya, in kana karatun su Muktasar, shi ne wannan azumin zai ne zai rama guda, ya cike 29 ko kuma ya cike mai 30 bi itibara azumin da aka yi a can. Amma wurin wasu malamai suna kallon babu komai a kansa, domin babu tsallaken da ya ko ɗaya bai tsallake ba. Suna nan azumin sa. Sai dai min babil aula ku gane na baka fatawa wa yancin malaman kan nan mu ɗauko fatawa malaman Malikiya a wuce gurin. Eh.
Zai sha ruwa kamar lokacin da suka sha gidan nawa ba?
Ban ji ba.
Zai sha ruwa kamar da sauran mutane suka sha ruwa kawai?
Ban gane ba. Ai manzon Allah ce alfitr yau mai fitirin nas. Duk abin da kake ka zo gari sai ka ta ranar sallah ne, dole kai sallah da su. Ba za ka ce ni azumi na 20 20 da me da takwas ba, yanzu su kuma lokacin sallah ne, dole kai sallah da su. Na'am, shi yasa da ce da ku a haƙura. Ni ma na yi kuskuren bashi wannan fatawa, dan ba irin fatawar da nake bayarwa a nan ba. Shine abin da ya fi alheri shine ya rama, sai ya kawo guda ɗaya rama, ta zama 29 bayan azumi, shi ke.
Amma ba ran sallah.
Ba ran sallah ba, wannan sallah dole ya ci abinci. Eh, zan zo kanka. Me tambayar ka?
To wayanda kuma sun an ɗauka da su ɗin, an yi 29 da su ɗin, suka ce ba za su aje ba, su sai sun cika 30.
Amma an ga wata.
An ga wata.
An yi sallah. To duk wanda ya sallah a wannan ranar bai da duk wanda ya azumi a ranar sallah bai da azumi. Da aka shi ya ɗauka ya cika 30, batun bai da azumi, kuma ya aikata mai zunubi babba a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Da aka ya yi amfani bayan ya ba kansa yunwa, kan nan kuma ya samu zunubi. Allah ya sauke.
Ga wanda ya karya azumi da gangan.
Ya me ya karya azumi da ganga. Eh. To mutumin da ya karya azumi da gangan, to wallahu a'lam. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wannan matsalar guda. Shine hadisin da muka sani. Wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce fa ya fayi abin dan ya afka iyalinsa cikin Ramadana. Manzala ya ce to za ka iya yanta baiwa? Ya ce bai da ita. Za ka iya azumin wata 2 a jere? Ya ce ɗayan ma ya kasa.
Balantana guda biyu ba zai iya ba. Aka ce to ka ci da miskinai guda 60, ce duk garin Madina ba wanda ya kai talauci. Da haka domin ya taɓa matsala ce in ba wanda ya fi da talauci, ya ce ala afqar minni. Wannan miskinai abin da na ɗauka ba aka yi haƙuri, ya ce ya ci da miskinai 60, ya ce shi kam babu. Ka ce to shi kenan, ga ƙwarya. Aka kawo ƙwaryar abinci, aka ce ga yi dabino ne, ka je ka ciyar da ita. Ya ce in ba wanda ya fi ni talauci? Sai ya ce eh. Sai ya ce wallahi ma bai na labata ya tsakanin duwatsun Madina kaf ba matsiyaci kamar ni, kaf babu. Ya ce babu. Na san wasu sun yi jugum, na ce matsiyaci, ai a Hausa tsiya babu kenan ko? In aka ce tsiya shine babu. Ai tsoron talauci ne aka ce da kai matsiyaci sai ka ɗauka an me, an zage ka, domin ana nufin baka da me komai. Ai ba ana nufin wai tsiyanci wai zagi ba ne, ana nufin baka da komai. An gane? Da haka akwai tsiya, an ce da kowa da matsiyaci ne bai da komai. In kuna karanta littafin na ƙara karatu, akwai wani ɗan littafi da na gani, wani mutum aka ce tsiya ya mai yawa, ya ce shi a je a kashe shi kawai. An je gurin sarki, muti ya sa wuka zai yanka, ya sai wani rugo a guje ci da Allah a tanada masa walkinsa, domin shi abin da yake mallaka kenan. Ya ce kada a bari jini ya ne ta a masa walkinsa, don shi kuma ya abin da yake so kenan a jiki. Ya ce to a bar shi, ya ga wanda ya fi shi tsaya. An gane me nake nufi? To muna ta bayani akan tsiya, kada ku ji abin ne da aka ci babu. Kuma zan ce to je ka ci da iyalanka da shi, iya maganar ke. To abin da yake faruwa shine kaga wannan ya karya azumin ka da ne da gangan, da wata hanyar da ake karya azumi. Da ana karya azumi ne in ma ta jima'i, in ma kuma ta cin abinci, to ya karya da ɗaya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi in zai iya wa'annan abin faɗan guda uku. Da aka sai malamai suka ce duk mutumin da ya karya azumi sai an nemi ya aikata me wa'annan abubuwan guda nawa? Guda uku. Ɗaya daga cikin su ya aikata, in ma ya ci da ya yanta baiwa, in ma ya azumi kwana guda nawa? 60 ko 58 a jere, ya danganta lokacin da ya ɗauki azuminsa, in ma kuma me ya ci da miskinai guda 60. Ina fata an fahimta, wallahu a'lam. Sai dai wasu malamai suka ce kuma duk da haka zai rama azumin wannan me ranar. Wasu suka ce a cikin bayanin manzala babu inda ya ce da shi zai rama azumin ranar. Ina fata an fahimta, babu. Domin shi kawai dai a nema masa hanyar sauƙi ne da zai dan samu wasu abubuwan lada. Domin abin da yake faruwa shine idan mutum ya aikata aiki na sharri, to aka nema masa sassauci ta hanyar aikata aikin lada ne. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas, wani mutum ya zo gurinsa, ya ce da Ibn Abbas shi fa ya nemi wata mata sai ya kishi, ya ce fa'abat an tanki ne, ta ki aure na, waƙa tsaba ha gairi, sai wani na neme ta, fa'abat an tanki ha, wuta kuma ta je ya kamata ta aure shi, fa girtu alaiya, sai kishi da kama na akan ta, fa qatartuwa, sai da kashe ta. Ya ce fa halli min tauba, Allah zai karɓi tuba na? Ibn Abbas ya shiru ya kalle sai ya ce ummuka hayya, mahaifiyarka na raye? Sai ya ce ba ta raye. Ce to ka je can ku kusanci zuwa ga Allah, ka yi duk abin da za ka yi ka samu gaba. Bayan ya taɓa ka ce Ibn Abbas lima sa'altu an hayati ummihi, dan me yasa ka tambaye shi akan rayuwar mahaifiyarsa? Sai ce ai ban ga wani aikin da ke kusantar da mutum zuwa ga Allah ba fiye da min birrul walida, fiye da biyayya ga mahaifiya. To a lokacin da dan adam ya karya azumi da gangan, sai manzo Allah ya bashi ne option ne, wani aiki ne dogo na me na alheri, ko zai sa ya dan samu dan sanyi da sassauci wurin Allah. Wallahu a'lam. Allah ya samu gani.
Assalamu alaikum. Akramakallahu, batun zakatul fitr. Malam, idan mutum bai da halin fitar da zakatul fitr, har aka yi azumi na shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, duk bai da halin fitar da zakatul fitr. Menene matsayin wannan al'amari?
Dama zakatul fitr din ba wani ake ba ba?
Wani ake ba.
Mutane aka bata su bayar. Ita ba zakatul fitr wani ake ba. Kuma wanda ake ba manzala ke ce a gunuhum anil dawafi. Ko ku hana su yin dawafi ne a wannan ranar, suna ta neman me za su ci. Menai zakkan da kai mutum ake ba. Mutum ɗin kuma da ake ba waye shi? Musulmi ne. To kai kuma ka faɗa a cikin su.
Sai ta baka, ba komai. Eh, haka Allah ya yi ka. Eh, na'am.
Malam, me ladan wanda ya yi sallar dare tare da liman, ya fara tare da shi, ya kare tare da shi?
Wato abin da yake faruwa shine ya taimaka a kansa.
Da ake cewa kamar in mutum ya fara da liman ya kare da shi, za a rubuta masa ladan kamar ya yi sallar dare ɗin gaba.
To ai shine muke ta magana. Idan mutum ya faɗi wannan, sai mu ce to yaushe aka faɗi magana? Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu dai mun ji yayi sallar dare da mutane guda biyu, yayi da Huzaifa ibn Yamani, yayi da Abdullahi ibn Abbas. Wanda ya da Huzaifa ibn Yamani, Huzaifa ma ya ce shi fa sallar ta yi tsawo dan an karanta Bakara, Ali Imran da Sa'i a raka'a ɗaya. Ya ce wallahi sun aikata mummuna aiki. Aka ce mai kai zai ce wallahi sun ya zama na haba irin wannan sallah haka. An gane me nake nufi? Huzaifa ke. Ibn Abbas kuma manzan Allah ne yake sallah, yana kallonsa, yana ma yaro dan ƙarami, ya maza maza ya zago ya bi manzan Allah, shi ma ya alwala yayi ya dan ƙarami, ya zo ya bi manzan Allah, ya tsaya a ɓangaren sa na hagu, ya dawo da shi damansa. Mun ji yayi. Kan nan kuma hadisai na gaba shine manzala ya zo yana sallar dare, mutane suka zo suna bin shi da azumi, sun bi shi ranar farko, sun bi shi ta biyu, a ta uku sai manzala bai fito ba. Suka tambaya, sai ce na ji tsoron kada a farlanta muku ita, shi yasa bai ba. Ina fata an fahimta. To kaga kenan manzala har ya bar duniya bai yi encouraging din wannan me yin sallah ta jam'i ba. Shi yasa Aisha radiyallahu anha ta ga mutane suna sallar walaha a jam'i, ta ce bid'a suke yi. Ina fata an fahimta. To shi yasa ka duba shi kanshi Umar bin Khattabi sai ce kai ma dalla da wannan bid'a ta mutum da dai an haɗa mutane su yi sallah a lokaci guda. To idan kuma aka ce an samu bayani akan in ka bi limami sallar dare, ka fahimci me nake nufi, har akwai wani mai bon da aka samu da lada, sai ka tambaye kuma wa ya faɗi magana. Ka gan ka eh to ai ka ɗauko bayanin zaka tara ma ina ma ya samu asalin. Dan manzala ma dai bai encourage ba. Ibn Abbas shi ya bi shi, Huzaifa ma shi ya bi shi. Wa'ancan mutanen bai ma san suna ba, daga baya da suka zo suna bin shi. Dan wanda suka zo ranar farko mutum ɗaya ne biyu, suka ga yana sallah sai suka bi shi. Na uku suka zo, na can kuma sai jama'a suka cuncurundu, sai ya ƙi fitowa. Kenan ba wanda manzan Allah ya invite ya ce ka zo ka bi ni sallar mi dare ko a wancan lokacin. Ya kamata mu fahimci rayuwar manzan Allah ga baki ɗayanta. Da haka daga nan za ka fahimci wannan hadisin bai da asali. Allah mana jagora. Eh, lokaci ya ko? To, wa alaikum assalam. Eh, zan zo kan.
Sun ce ai sallar ma gaba ɗaya ta dare an yi a masallaci, an yi jam'i, bid'a ce.
In jiwa?
Wasu abin da suke faɗa ke nan, an ce musu yan bidi'a, amma sallar ma da ake ta dare a masallaci.
Ai shine jahilcin da suka faɗa. Wace bid'a? Wa ya ce bid'a ce? Abin da ai to ai su gane ne, ai ba haka ba ne, ai ba haka ba ne. Ai na ce da kai shi kanshi Umar dan Khattabi din da ya haɗa su ana yin jam'i a masallacin ai. Kuma zamanin manzon Allah ana yi. Abin da ake kallo shine ana yi zamanin manzon Allah. Ai an bi manzon Allah, me yasa ya ce ki fitowa? Dan kada a farlanta musu. To yanzu manzon Allah baya duniya, za a farlanta? Kuma ya haramta ai sallar jam'i da dare? Bai haramta ba. Domin in ka ce ya haramta, ya suka yi da Huzaifa? Ya suka yi da Ibnu Abbas? Yaushe ne aka yi sallar da daddare? Ina fata an fahimta. Ibn Abbas ya ce tsakiyar dare ne manzo Allah ya tashi yana kallon manzo Allah, kuma ya zo suka yi sallar jami'i. Huzaifa ma suka yi sallar jami'i kusan farkon dare ne. Ashe kenan ana bin manzala sallar ne dare, wa kuma zai ce kira ta bid'a?
Kuma ni dai bai laifi ba da na ce sunna ce, su suka ce bid'a.
Na?
Ni dai ban da laifi da na ce sunna ce.
Eh.
Su suka ce bid'a ce.
Akwai wani magana guda ɗaya. Wato me ake kira sunna? Ku yi haƙuri. A'a, ba ita kaɗai ba. Ka ɗauko maganar Ali bin Abi Talib, za ta fassara maka me ake nufi da sunna. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya doki wanda ya sha giya, an ba bulala da takalma da kuma ƙarfin mai asiyabi. Abubakar ibn Abi Quhafa Shi kuma sai wa wanda ya sha giya bulala nawa? 40. Umar ɗan Khaɗɗabi sai ya masa bulala mai 80, sai ci wa kullum sunna, dukkaninsa sunna ce. Wanda za ta fassara maka me ake nufi da ma'anar me sunna. Wani lokacin idan baka fahimci ma'anar sunna ba, sai ka takaita ta akan kawai iya abin da mai manzan Allah ya, amma ka gane akwai wanda suke tare da manzala kuma suka fahimci manzan Allah fiye da kai, su ne sahabban manzala. Idan suka haɗa akan abu, shi ma ana kiran shi mai sunna. Kan nan sun haɗa akan sallar tarawih a yi ta a jam'i, da aka tashi ga ciki sunna ce.
Kamar ya gina ta akan maganar da kai ne cewa wani daga cikin sahabbai ne ce madalla da wannan sunna, wannan biɗa.
Abin da ai biɗar ba biɗa ta addini yake nufi ba. In ta addini ne ba zai aikata ta ba. Shi ya fara majalla da wannan abin da na fara, shine maganar Umar bin Khattab. Da aka mutane suna fassara ta da irin biɗa ta me ta addini, ba shi yake nufi. Umar ba zai taɓa cewa majalla da biɗa ta addini ba. An gane mai shi yasa ai Umar, shi yasa nake son fassara muku gane cewa Umar ibn Khattab ba shi ne ma ya fara cewa ai jam'in ba. Dama a masallacin ma ana yin me a jam'in a lokacin, amma problem din shine ana jam'in gutsur gutsur ne, waɗancan su yi, waɗancan su yi, waɗancan su yi, wani shi kadai, wasu suna jam'i, wasu suna jam'i a can, wasu kuma suna shi kadai. Sai ce to da haka a haɗa ma a karin mutum ɗaya. Ban san ko an gane me nake da haka. In ka ce Umar ya biɗa, wani biɗar me yayi misali? Domin dama duk abin da ya faɗa ɗin me wannan jam'in ana yi a cikin masallaci. Allah ya sa mu gane. Waye ya ce da ta magana ƙarshe ne daga nan sai in yi addu'a? An ce lokaci yayi. Eh? Eh, tun da ta ƙarshe ce, shikenan. Da kai da kai ku biyu za ku tambaya ƙarshe, shikenan sai mu addu'a. Magana me? Eh.
Shin mutum zai iya kwana bayan bai samu ya bayan sallar asuba ya rama ta?
Ni ko kamar na ce zan yi karatunta. Ka yi haƙuri, zan yi karatunta a nan gurin. Eh, ka rinka zuwa bunan Muwaɗɗa, za mu yi karatunta. Eh, insha Allah.
Malamin tambaya na shi ne akan yin jam'in sallah na farilla. Kamar masallaci ne haka suna jam'i, to amma wurin jam'in nasu kowa karatun sa yake, kuma yana karatun sa, mamu suna karatun sa kuma a bayyane, kamar magarib ko isha.
Tunda matsala ce mali unazi alquran.
To me ingancin bin su sallah?
Bin wa sallah?
Bin wannan wanda suke sallah.
Ƙarin tambaya ka.
Masallaci ne haka.
Guda ɗaya.
Eh, guda ɗaya.
Kamar wannan masallacin.
Wannan masallacin an zo ana jam'in sallah magarib misali.
Ana jam'in magariba.
Ana jam'in magariba. To liman yana karatun sa kuma mamu suna nasu, kuma duka a bayyane.
A bayyane.
A bayyane.
To sun samu matsala, dan ba wannan shine umarnin manzon Allah ba. Manzon sallama ya umarni babu laifi ma mu su yi karatu, amma su karanta Fatiha, kuma ba za su karanta ta a bayyana ba. Dan har ma ana an taɓa yi a zamanin manzon Allah, ce kai kamar wani kufa yana shigan mana da karatunsa cikin nan. Ya ce wani daga cikin ku halajana yana ɗan shigan mana wannan. Shi za ki ce kai mali unazi alquran, ba ni ba na so Qur'ani a rinka mi jayayya da shi, kana faɗa ina faɗa. Wannan ya saba karantarwar manzon Allah. Mamuna karatu a bayyana, shi malamai suna karatu ne a bayyana. Gaskiya wannan ba sallar manzon Allah ba ce.
Shi ne ke tambayan ingancin bin su.
Ba za ba sallah suke yi ba ai. In ka ce mai ingancin bin sallah, ba ma sallah suke ba. Da haka sai sun zama suna sallah ma tukuna a bada fatawar me ko a biyi sallah ko kada a biyi sallah. Waɗannan ba ma sallah suke ba. Eh, da haka to oho dai ba dai sallah suke ba. In suka yi sallah sai a magana bin sallah. Allah mana jagoranci. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala kan nan dan abin da aka dan faɗa a yi haƙuri. Abubuwan da ba mu sani ba kuma haka Allah ya kaddara. Abubuwan da muke kuskure daga Ubangiji, daga kanmu ne. Yawwa, dama kun san dan sanin dan cikul ne. Ina fata an fahimta. Abubuwan da muka faɗa daidai kuma daga wajen Allah ne. Allah mun gode maka. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.